Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Idan har ka sa wa'annan mutanen a cikin kunshin jerin ministocinka, ta tabbata kwanda jiya da yau.
Wannan aiki da ake yi, mu muna kallon ba rusau bane, gyarau ne.
To amma ana tsammanin an zo da sabuwar gwamnati, to za a zo da sababbin abubuwa.
Wannan an yi ne ba bisa ka'ida ba, duk abin da aka yi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya aike wa majalisar wakilai ta ƙasa wasiƙa kan ta amince masa yin amfani da tsabar kuɗi naira biliyan 500 a matsayin tallafin rage raɗaɗin janye tallafin man fetur da gwamnati ta yi. Tun bayan da gwamnatin Najeriya ta bayyana janye tallafin man fetur, rayuwa ta tsananta sakamakon hauhawar farashin kayan masarufi. Dama dai tun a kwanakin ƙarshe na gwamnatin shugaba Buhari ya yi yunkurin ciwo bashin dala miliyan 800 da niyyar da zarar wa'adin janye tallafin ya yi za su yi amfani da kuɗin wajen rarrabawa al'ummar Najeriya. Ko da dai yunkurin ya fuskanci ƙorafe-ƙorafe, har ta kai ga gwamnatin ta ce za ta ciwo bashin ne ta ajiye wa gwamnati mai zuwa alabashi idan ta zo ta raba al'umma da kanta domin rage wancan raɗaɗi. Abin da ya fi damun al'umma dai shine yadda kasancewar ƙasar nan mai arzikin man fetur amma yana neman gagara ga 'yan ƙasa, wanda ƙarancin tsadar tasa ke jefa al'umma cikin mawuyacin hali. Baya ga gazawa da gwamnatocin suka yi a baya wajen gyara matatun man fetur ɗin da kuma gina sababbi duk da alkawarin da suka yi, wanda kuma kusan dukkan ƙasashen da suke da man fetur a duniya suna da matatun man fetur waɗanda kuma suke yin aiki 100%. To sai dai matatun Najeriya sun lalace, wanda sai dai ta kai ƙasashen ƙetare a tace mata man kuma ta siyo shi a waje da dala Amurka, wanda wannan masana tattalin arziki ke yin ittifaki cewa ya taimaka wajen lalata darajar naira tare da ɗaga darajar kuɗin Amurka, wacce ita ce ake amfani da ita wajen hada-hadar cinikayya daga ƙasashen ƙetare zuwa cikin gida Najeriya, wanda hakan ya ƙara ingiza tsadar rayuwa ga al'ummar ƙasa. Shugaba Tinubu ya ce kuɗin zai tsakuro su ne daga cikin kuɗin kasafi na shekarar 2022 har naira biliyan 819 wanda aka ware su domin bayar da tallafi ga 'yan Najeriya. To wannan kenan. Mu sake leƙa fara shugaban ƙasa da har ya zuwa yanzu shugaban ya gaza fitar da sunayen waɗanda zai naɗa a matsayin ministoci waɗanda za su tafi da gwamnatin tasa. Ko da dai shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu ya ce an samu wannan jinkiri ne domin kada a yi tufka da warwara, na haka suke ƙara tantancewa kafin a mika sunayen ga majalisa. Sai dai kafin nan tuni kiraye-kiraye suka fara yawaita dangane da gwamnatin cewa ya kamata ta yi takatsantsan wajen fitar da sunayen waɗanda za ta mika, kamar yadda Honorable Auwalu Waro mai zane ja'in na jam'iyyar PDP ke faɗi.
Ina takaici yanayin yadda na an kullo kura da fatar akuya ana so a auna su a cikin gwamnatin tarayyar Najeriya, wacce talaka ya fito ya zaɓi Ahmad Bola Tinubu da zummar zai yaƙi cin hanci da rashawa, da zummar zai yi gwamnati mai kyau ingantacciya ga 'yan Najeriya. Amma abin takaici, gwamnonin da su ne barazanar zaman lafiya arewa, wa'annan mutanen sai gashi mun ga sunayensu ana zargin Ahmad Bola Tinubu zai zama da su ministoci. Babbar illa shine Gashi na abubuwa suna ta yawa, duk abin da ake inda ya shiga mutum ɗaya biyu dole a watsa yake.
Ana kuka ga sunayen? Amma baka ji fadar shugaban ƙasar ta fito ta ce wancan sunaye ba na gaskiya ba ne?
To dai ina jan hankalin mai girma Ahmad Bola Tinubu ya kiyayi sa Bello Matawalle a cikin kunshin jerin sunayen ministocinsa, domin Bello Matawalle babu jihar da ake ba ta kashi da 'yan ta'adda suka hallaka yankin arewa suka zama barazana ga al'umma irin yankin Zamfara. Babu wani abu da ya tsinana. Sannan ga kwangiloli na bogi, zarge-zarge suna da yawa. Haka ake zargin Abdullahi Ganduje da irin waɗannan zarge-zargen. Yau ga Badar Talamis shi ma ana masa irin wannan zargen, irin yadda suka yi almundahana a jihohinsu. Yau ga Atiku Bagudu, wannan mutumin shi ko ƙasashen waje kamar Amerika, kamar Faransa, kamar Saudiya sun haramta shiga, domin yana shiga za a yi ram da shi. Muna kira da mai girma shugaban ƙasa, idan har ka sa wa'annan mutanen a cikin kunshin jerin ministocinka, ta tabbata kwanda jiya da yau, domin abin da ya faru a jiya to yau ma gashi yana ƙoƙarin ya faru. Za a samar da gwamnati wacce za ta zama haramtacciya ga salon mulkin ɗan Najeriya, domin wa'annan mutanen mu barazana ne a tare da mu da tattalin arzikinmu.
Honorable Awalu Waro kenan na jam'iyyar PDP. Sai dai shi ma Muhammad Bello Sharaɗa na ganin gwamnatin Tinubu ta yi wa al'ummar Najeriya shiga wuri wajen bujiro da irin tsare-tsarenta waɗanda matakar aka tafi a haka tofa za a iya tafiya a rigingine.
Na yi wani bayani da na ga abubuwa fa suna ɗaukan wani salo. Salon da suke ɗauka shine mutanen Najeriya sun zaɓi jam'iyyar APC, sun zaɓi shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda zai zamanto ya fitar da wani tsari da za a samu canji daga mulkin da aka na shekara 8, duk da jam'iyya ce guda ɗaya, Janar Muhammadu Buhari da kuma tashi Bola Ahmed Tinubu. To amma ana tsammanin an zo da sabuwar gwamnati, to za a zo da sababbin abubuwa. Yawwa, a zo da sabon tsari, a zo da sabon yanayi, a zo da sabon salo wanda mutane za su ji daɗi.
Amma kun gamsu da tsare-tsaren da kuka fara gani a halin yanzu, kusan wata guda da shiga ofis, kun gamsu?
A ni gaskiya ban gamsu ba, kuma na tabbatar mutanen Najeriya ma ba su gamsu ba. Da yawa mutane ba su gamsu ba. Wanda ka ji kawai za ka ji cewa ya gamsu da wannan yadda aka fara tafiyan nan, to wanda ya samu mukami ne. Ya samu mukami an bashi, ko kuma yana sa ran zai samu mukami, to sai a ce a shiru. Amma ba yadda za a yi yau ɗin nan abin da aka sayar da dala ₦800. To kwai dalan nan a 2015 abin da aka sayar da ita 190, yanzu kuma ta kai 800, kuma babu ranan ma da za ta yi rubas ta dawo. A yayin da dala ta tashi, to komai tashi yake. Man fetur yanzu ba gashi mun saye shi jiya 540 muka siyi wato lita ɗaya a Kano. To akwai yiwuwar idan dala tana tashi, to fa kuɗin man fetur fa zai ainihin wato ƙara yawa. Maimakon ana siyan sa 540 ya koma 600, ya koma 700, zai ma iya kaiwa ₦1000. Tunda yanzu maganar da ake, shinkafar da ake sarrafa ta a Kano, abin da ake sayar da buhu ɗaya ₦38,000. Ai kaga da akwai matsala. Kuma fa a cikin damuna, a lokacin da ake sa ran idan an yi noma, an yi ainihin wato girbi, abubuwa za su faɗo, kuma a wannan lokacin abubuwan suke tsada. To gaskiya dole zamanto ainihin wato a ɗauki mataki.
Muhammad Bello Sharaɗa kenan, mai nazari kan al'amuran ƙasa. Mu dawo nan Kano dangane da irin aikace-aikace da gwamnatin ke yi, musamman ma na rushe gine-gine waɗanda aka yi su ba bisa ƙa'ida ba. Ko daidai daga baya-bayan nan an ga abubuwa sun lafa, wanda kuma wasu ke danganta hakan da cewa matakin da wasu suka ɗauka ne na zuwa kotu ya jawo haka. Kan wannan batu dai, a wata tattaunawa da mai magana da yawun gwamnan Kano, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya bayyana dalilan da suka sa gwamnati ta sauya salo.
Ja da baya ga rago aka ce ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. Wannan aiki da ake yi, mu muna kallon ba rusau ba ne, gyarau ne. Alkawari ne da mai girma gwamna ya ɗauka tun lokacin da yake hawa duro, yake zuwa ƙananan hukumomi, yake gaya al'ummar jihar Kano manufofinsa cewa zai dawo da martabar Kano kamar yadda take ta hanyar rushe gine-ginen da aka yi ba bisa ka'ida ba a wuraren al'umma. Waɗannan gurare, kamar yadda kowa ya sani, wurare ne na masallatai, makabartu, makarantu, asibitoci, kasuwanni, badala da titunan ruwa da kuma gurin da wayar wuta ta gifta. Ya zama wajibi mu kare kima da darajar jihar Kano a matsayinta na jiha, a matsayinta na birni mai ɗimbin tarihi.
Amma me ya jawo aka samar da ɗan tsaiko na ci gaba da aikin rusau din?
A ba tsaiko aka samu ba. Kasan sanda aka fara ainihin wannan aiki babu shugabanni a ma'aikatu da suke da hurumi na yin aikin rusau. Daga baya aka zo aka nada MD na KNUPDA, wanda aikin ma'aikatarsa ne, kuma ya zo ya dora daga inda aka tsaya. Daga baya an zo an samu kwamishinoni, wanda akwai kwamishinoni wanda suke da hurumi a irin wannan aiki. Saboda haka yanzu wannan aiki ya bar matakin da yake a da, ya koma hukumomi da ma'aikatu da suke da hurumi da wannan aikin. Musamman ginin da yake a cikin makaranta, kaga yana da alaka da ma'aikatar ilimi, sannan kuma yana da alaka da ma'aikatar ƙasa da safiyo, domin ita ce take da hurumin harkar ƙasa da safiyo a wannan jiha. Sannan kuma yana da alaka da ita kanta hukumar tsara birane ta jihar Kano, wato KNUPDA. Saboda haka wannan ba wani jinkiri ba ne illa bawa ma'aikatu da hukumomi da suke da hurumi da ruwa da tsaki na wannan aiki su tsara yadda ya kamata su ci gaba da wannan aiki domin tabbatar da dawo da martabar birnin Kano da jihar Kano.
Me jihar Kano ko gwamnatin jihar Kano ta yi na tanadi dangane da biyan diyya ga waɗanda ake ganin sun bi ka'idoji na mallakar filayen kuma yanzu ake tunanin rushewa?
Ka taba ganin mutumin da aka zira hannunsa aka yi mai yankan aljihu aka cire kuɗi kuma an ce ya biya diya ga wanda ya ɗaukan masa kuɗi? Wannan gurare gurare ne na al'umma, gurare ne na mallakin gwamnatin jihar.
Mai magana da yawun gwamnan Kano kenan, Honorable Sunusi Bature Dawakin Tofa. Muleka yankin Kano ta Kudu da nan ma jagororin yankin ke ci gaba da samun yabo, musamman ma da suka fara gwamnatin da kafar dama. Daga Kano ta Kudun, sanatan wannan yanki ne Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya samu jinjina daga Fatu Dan Malam Garko kan wani kuduri da ya kai na dakatar da cefanar da filin jirgin sama na Malam Aminu Kano a nan Kano.
In yaba wa Alhaji Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatanmu na Kano ta Kudu, sakamakon yadda ya ɗauko wannan abin alkhairi wanda zai taimaki jihar Kano kuma ya taimaki arewacin Najeriya gaba ɗaya. Wannan abu ko shine ya kawo babban ƙudiri akan dawowa da jihar Kano kadararta, wato wannan filin jirgin sama da aka jinginar da shi. Injiniya Abdulrahman Kawu Sumaila alhamdulillahi ya kawo ƙudiri na lallai lallai majalisa ta yi duk mai yiwuwa ta dawo wa da 'yan jihar Kano shi, ta dawo wa da mutanen arewacin Najeriya shi, sakamakon yana da mutukar amfani ga arewacin Najeriya ga kuma jihar Kano gabaki ɗaya.
Ina alfanunsa ga al'ummar da yake wakilta na al'ummar Kano ta Kudu ga misali, dama shine buƙatar su a wajen shi ɗan majalisar nasu?
Wannan bawan Allah Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu, abubuwan da yake da ƙuduri zai yi wa mutanen a Kano ta Kudu yana da yawa, sakamakon abubuwan ana bin su daki-daki ɗaya bayan ɗaya. Wannan yana cikin abubuwan da dama muka zata zai yi mana shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ina kira mu ƙara yabawa ɗan majalisar tarayyar mu na Wudil da Garko, sakamakon yadda Abdulhakim ya ɗauko mataimaka masu bashi shawarwari akan haikarsa ta majalisa, saboda ba zai yiwu yana Kano yana Abuja, ya ɗauko mutane masu muhimmanci waɗanda za su ringa taya shi. Kuma in yaba wa ɗan majalisa na Injiniya Murtala Muhammad Kadage, sakamakon yadda ya duk mai yiwuwa ya tabbatar wannan ruwan namu na Kafin Cirdam an gyara shi. Yanzu mutanen Garko Local Government ba su da matsalar ruwa, ba su da matsalar duk abin da
Ba wai ga Fatu Dan Malam Garko ba, shi ma dai sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa Sani Garka Dan Batta ya shigo da irin waɗannan kalamai.
Sanata ɗaya tamfar da goma, mai dattawa Kawu Sumaila, mai matasa Kawu Sumaila, audugar rimi fasu kowa ya samu Kawu Sumaila. Ku ‘'yan Santoriya ta Kudu, ku gode wa Allah ba ku yi zaɓen tumun dare ba, da rana kuka zaɓa, ido na ganin ido.
Wani zai mamakin wannan yabo, baba, da ka zo ga shi Kawu Sumaila, wani zai ce me yayi ne?
In na riƙe cewa ba su zaɓen tumun dare ba, wato saboda Kawu Sumaila, mai girma Janar Buhari shaura kwana 12 ya bar ofishinsa, amma ya zo ya yi doka ya sai da iyafar ɗin Kano, ya jinginar, ya jinginar, kuma ya jinginarwa mutanen Amurka na kudu da Amurka su ya jinginarwa. Yanzu a nan filin jirgin sama na airport na Aminu Kano wato ya zama nasu. Kaga duk abin da za su yi goda shi ba za a tuhume su ba, saboda filin jirgin sama ya zama nasu. Saboda a matsayin Kawu ɗan gidan Aminu Kano ya ce ba za ta sabu ba, bindiga a ruwa. Ya hikar da ƙuduri a majalisa, yana hikar da ƙudurin nan majalisa gaba ɗaya kowa ya miƙe tsaye ya ba da goyon baya, sai da mai girma Safika a wannan lokacin Barau ne ya zauna, Safikan baya nan, ya riƙa ba sa haƙuri su zauna kana suka zauna. Don haka 'yan Santoriya ta Kudu ba ku yi zaɓen tumun dare ba, mu ma Santoriya ta Arewa da Santoriya ta Tsakiya mun ci arzikinku. Kai ba mu kaɗai ba, jihohin Arewa 19 sun ci arzikinku, sannan Najeriya gaba ɗaya sun ci arzikinku. Ku yi wa Allah godiya, kuma Kawu Sumaila Allah ya maka jagora ya hige ma gaba.
Sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa Baba Garka Dan Batta, wanda shi ma dai Salisu Ado Kwado ya shigo ne yana cewa Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya ciri tuta, sannan kuma ya yaba Honorable Kabiru Alasar.
Ai ka ceto al'umma yankin Kano ta Kudu, ba ma Kano ta Kudu gaba ɗaya Najeriya, tunda mutanen da suka cefanar da abun ɗin jirgin sama na Kano gaba ɗaya da na Abuja, mai girma don Kawu Sumaila ka miƙe a majalisa. Ai mu zuwan ka majalisa ta biya mana komai a yankin Kano ta Kudu. To yankin Kano ta Kudu mu fa ku ci gaba da addu'a dan Allah, duk masallatan nan da muke da su na gamin 16, ba ma lokacin 16, gaba ɗaya jihar Kano da Najeriya, a ci gaba da yi wa Abdulrahman Kawu Sumaila addu'a ta cewar mutum.
Mutumin nan jajirtacce ne, kuma aikin ya fito, kuma aikin zai, kuma aikin zai. Kuma mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, mu 'yan yankin Kano ta Kudu, mu fuwa babun da zamu ci da kai sai san barka da fatan Allah ya kara ma imani da tausayi da juriya da riƙon amana. Mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, mu fuwa abun da zamu ci da kai a yankin Kibiyar nan Rubun Kure, saboda ka taimaki al'umma, ka nema mana aiki, ka nema dan talaka aiki, ka ɗebe su, ka ba su ɓangaren karatu. Ai anan nake ba mai girma Rahman Kabir Alasirin, ai kotu ta tabbatar da shi, kuma dole ba inda za ku yi dama. Ai ana ta bada cin ku, kuma ta bada cin zaɓe. Duk abin da aka ce aina ta riga ta bayyana ka ci zaɓe, to duk abin da za ku yi ai haƙuri ne ya kama ka. To ba ku da haƙuri, to ku ai kuma kotun yau ta tabbatar da cewa mai girma Honorable Kabir Alasirin ta tabbatar shi ne halattaccen wanda ya ci zaɓe. Kun ce da shi ba shi da kwalin sakandare, ba shi da kwalin firamare. Yanzu ai na ka taba ji an ce ai mutum bai yi kwalin sun ba shi da kwalin firamare ko ba shi da kwalin sakandare zai je ya ce ya fito takarar siyasa har i kamsila a Lagos, izo shi jihar Kano, i dan majalisar jiha, izo i speaker so biyu, izo shi i dan majalisar tarayya so biyu, shekara 8 a jere. Yanzu lokacin da yake tare da ku, ku ba ku san cewar ba shi da kwalin sakandaren ba, sai yanzu da jam'iyya ta manta tsakanin ku da shi za ku ce mun wasu hasada ce daman wannan. Mai girma Honorable Kabir Alasirin, ai mu babu abin da zamu ce da kai, mun san dama hasada ce irin ta siyasa. To babu abin da za su daga tunda Allah ya riga ya yi ka. Ai daman kafin Allah ne. Mai girma tira kiran ka cire tuta a yankin na Kibe da mun kure mu dai kai ta tai idan za a zaɓe ka sau 1000, mu a karamar kuma ke sai ka ci zaɓe sau 1000, tunda kana tare da Honorable Garba Shehu Famar. Duk mutumin da ke tare da Honorable Garba Shehu a lokacin ɗin Kibiya, idan za a yi zaɓe sau 100,000, wallahi ya ci zaɓe sau 100,000, tunda mai cin zaɓen ne dama. Anan nake ba da Abubakar Usman Yarima, ai mutumin na tiritiri da jam'iyya. Mai girma Honorable Engineer Abba Kabiru Yusuf, ka taimaki wannan bawan Allah kamar yadda Allah ya taimake ka, ka kawo shi da dilin tsime mai kujera.
Baya ga Salisu Kwada ba, shi ma dai Umar Garbawa ya ce nasarar da Honorable Rurum ɗin ya samu ta nuna gaskiyarsa baro-baro.
A madadin talakawar Ranabun Kura Kibiya, manoman Ranabun Kura Kibiya, makiyayan Ranabun Kura Kibiya, ɗaliban Ranabun Kura Kibiya, attajiran Ranabun Kura Kibiya, 'yan kasuwar Ranabun Kura Kibiya, 'yan bokon Ranabun Kura Kibiya, muna ƙara miƙa saƙon taya murna tare da miƙa godiyarmu ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala da ya tabbatar mana da wannan nasara da muka samu ta Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wakilinmu a majalisar ƙasa, yadda ya samu nasara a shari'a da aka gudanar a kotu. Hakika wannan nasara da aka samu da waɗannan gundumar al'umma ta Ranabun Kura Kibiya gabaki ɗaya suka tsaya tsayin daka, suka yi addu'a babu dare babu rana na samun wannan nasara, ya nuna cewa Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya kai ɗa a wakilcin Ranabun Kura Kibiya. Tunda aka somi wakilcin majalisar ƙasa, al'ummar Ranabun Kura Kibiya ba mu taɓa samun wakili kamar Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum ba, sai isa hankalin 'yan Ranabun Kura Kibiya ya tashi da aka shiga wannan kotu. To Allah Subhanahu wata'ala ya dubi zuciyarmu ya ba mu wannan nasara. Right Honorable Kabiru Alhassan, ka ƙara godewa Allah. Kuma talakawar Ranabun Kura Kibiya suna cewa a ƙara gaya maka yadda ka saba gina waɗannan azuzuwa, ka saba gina hanyoyi, ka saba gina makarantu, ka saba katange makabartu, ka saba yin empowerment, ka saba ba da ofa, kada ka canza a wannan hali naka. Shine isanya talakawa Ranabun Kura Kibiya suka tsaya tsayin daka suka samar da wannan addu'a a gare ka, haka samu wannan nasara a kotu.
Umar Garbawa Rana kenan daga yankin Kano ta Kudu, yaban da har su ma dai kallabi tsakanin rawuna na ganin Honorable Kabiru Alhassan Rurum ɗin yayi namijin ƙoƙari wajen tabbatar da nasararsa, a don haka suke gode wa Allah kamar yadda Hajiya Habiba Rana ke wannan kalamai.
Mun gaya musu ba za su iya ba. Ranar Kibiya Bunkure she jarumi Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Wa yau Allah ya sa mun je kotu ta yi fatali da wannan ƙara da wa'annan mutanen suka kai. Mutumin da bai yi karatu ba har zai riƙe matakin kansila a Legas, mutumin da bai yi karatu ba har ya yi sifika, mutumin da bai yi karatu ba har ya riƙe majalisa ta jiha. Kabiru Alhassan kainuwa ne da shan Allah, Allah ne idasa shi, babu yadda za su yi, duk abin da Allah yi mutum shi dai ya haƙuri. Kuma wannan gwamnati tamu inda muka dama haka za su sha. Kuma muna ƙara miƙa godiya ga dukkan 'yan jam'iyya Ranar Kibiya Bunkure da Allah ya sa suka halarci wannan zuwa kotu mai albarka a ƙarƙashin tafiyar jarumi abokin tafiya da jagoran Hajiya da Abdullahi. Tun safe da aka fita, tun safe ana zaune an cika kotu ɗan duk inda ka juya gaba da yamma kudu da arewa jan hula ce da jan mayafi. Alƙali ya ɗau awa ɗaya ina turanci aka a bisa wannan shari'a. To ayo Allah ya ba mu nasara, dama a cikin nasara muke. Mu nan Rana Kibiya Bunkure daga mazan mu har matan mu zaɓe 1000 na Kabiru ne, zaɓe 1000 ci 1000 na Kabiru ne, domin yayi mun yayi mun gara Kano ta Kudu ga baki ɗaya ma ta Kabiru ce, domin yayi mun gani sai abin da Kabiru ice Rana Kibiya Bunkure. Mu yanzu nan Rana Kibiya.
Bunkure zaɓe 1000 in za a yi na Kabiru ne, don haka Kano ta Kudu ma shi abin da Kabiru ice dan ɗan halak ake wa ramakon gayya.
Hajiya Habiba Rana kenan daga yankin Kano ta Kudu. Mu da karamar hukumar birni da kewaye, inda nan ma muka samu bakuncin Baffa Mai Salati ya kasai na jam'iyyar NNPP, wanda shi ma ya shigo yana yaba sakataren gwamnatin Kano bisa kawo tsare-tsaren ci gaba.
Al'ummar Kano ne suka turo ni suka ce na yabawa Dr. Abdullahi Baffa Bichi irin gudunmawa da shawarwari da yake bayarwa da abubuwa, musamman ɓangaren ilimi. Ka san shi bakanikin ilimi ne, suka ce suna yaba masa. Yanzu screening da ake na ɗalibai da za a tura karatu a cikin ƙasar nan da ƙasashen waje, abubuwa sun yi nisa. Al'umma da ɗalibai suna yaba Dr. Abdullahi Baffa Bichi irin wannan abubuwa da shawarwari da yake bayarwa a cikin wannan gwamnati tamu mai albarka ta Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Amma wasu na cewa wai maimakon a ɗibi kuɗin a tura su zuwa wasu ƙasashen, waya inganta ilimin gida mana.
Yo, inganta ilimin gida, ai yanzu aka soma inganta ilimin gida. An ka duba kwamishinan ilimi Haruna Doguwa, abubuwan da yake ilimi ya ɗau saiti. Da mutanen nan sun dagargaza komai, sun lalata komai. Yanzu ka duba abubuwan da aka yi wa 'yan fansho, wannan yanke-yanken da gatari da ake sa ake yanke musu. Akanta Janar Comrade Abdulsalam Abdulkadir, irin gudunmawar da ya bayar aka daina yanka, ya ba da shawara su kansu ma'aikata ga su ana screening, za a inganta albashinsu da duk abin da ya dace.
Amma baka ji su ma'aikatan wasu daga ciki na ƙorafi ba cewa wato ɗan ƙarin girman da aka yi musu ma wai an ce kamar an dakatar?
Wannan an yi ne ba bisa ka'ida ba. Duk abin da aka yi screening gwamnati za ta yi ma'aikata, kuma duk wanda ya cancanta promotion ba a gizo aka yi masa ba, za a ɗora shi akan promotion ɗin da ya dace. Mu mun san duk abin da aka yi wannan abubuwan na promotion, da haka gwamnati ba za ta zuba ido duk badakala da aka yi a ce za a ƙyale shi. Da haka duk wanda ya cancanta za a zo, gashi na an soma screening. Wayancan 10,000 ma da aka yi tushe da su, gwamnati ta ce a tantance su, an soma tantance su.
Baffa Mai Salati ya kasai kenan daga jam'iyyar NNPP. Daga karamar hukumar Bebeji ma dai mun je shugaban majalisar kansilolin karamar hukumar Honorable Ali Sarkin Yaƙi na ɗauke da wani saƙo.
Kamar yadda na sani, Allah ya yi wa shugaban karamar hukumar Bebeji rasuwa kuma bai da mataimaki. To ni zan zama shugaban karamar hukuma next, tunda ni ne speaker, ni na fi kowa matsayi. Na biyu, wani abu da yake bani mamaki, wannan yaron kansila na Bebeji, kai fa ka ce a yi screenshot a aji, ba za a rantsar da Abba zaman gida ba. Ina da shi a wayata. Dan Zago ya yi magana, ya ce abin da zai sa hana rantsar da Abba a matsayin gwamnan Kano sai dai in mutuwa yayi. Ka ɗauko hoton ɗan Zago kai posting, iya wannan hotonsa da ka sa kai wannan posting ɗin. Yanzu akwai ƙungiya ta Kwankwasiya za ta tafi kotu don neman haƙƙin. Sannan na uku, kai ne kai posting cewa ana neman Abba zaman gida, duk wani lungu da ya shiga kotu tana neman sa, tunda ya ƙi ganuwa ga san maci nan a ƙofar gidansa. Duk screenshot ɗin nan ina da shi. A cikin abubuwan da na faɗa, in akwai wanda aka yi maka ƙarya ko ƙazafi, to ka je kotu don neman bin haƙƙinka. Kuma yau wai ka lallaɓo ka zo ka ce wai kai ne bayis chairman, ta ina ka zama bayis? Na ƙarshe, daraktan da aka yi wannan abin da shi yana da rai, kuma har yanzu darakta ne, ma'aikacin gwamnati ne, ɗan doguwa ne, ɗan luluwai ne, ya san abin da aka yi aka makala maka wannan sunan, yana nan da ransa, zai zo ya bada ba'asi, ya bada bayanai a hukumance, a gwamnatance. In kai bayis ne zai faɗa, in kai ba mataimaki bane zai faɗa. Allah shine abin tsoro.
Honorable Ali Sarkin Yaƙi kenan, shugaban majalisar kansiloli ta ƙaramar hukumar Bebeji. Shi ma dai Nura Umar daga mazaɓar Bebeji ya shigo ne yana nuna damuwarsa dangane da taka haye da ake ƙoƙarin yi musu na shugabancin ƙaramar hukumar Bebejin.
Ina son ne kira akan kansilan mazaɓata na cikin garin Bebeji, Honorable Ibrahim Ajasu Bebeji. Na ga daraktan mulki ya ɗauke ka ina yawo da kai, ina kulle ƙofa da kai da wa'insu kamsiloli na ƙaramar hukumar Bebeji akan ana sa a rantsar da kai a matsayin ciyama ɗin ƙaramar hukumar Bebeji. To duk wata ƙa'ida, Honorable Ibrahim Ajasu, kansilan mazaɓar Bebeji, baka cika ta ba. Ban manta ba lokacin da Alnamadi, tsohon ciyama na ƙaramar hukumar Bebeji, Allah ya ji kansa da gafara, ya rasu, da tsohon gwamnan Kano Ganduje ya zo ta'aziyya, ya ce a rantsar da kai a matsayin bayis ciyama. Shi kuma bayis ɗin Alnamadi shine ciyama ɗin da Allah ya mai rasuwa, Allah ya ji kansa da gafara, Alhaji Sani Kantiranka. Ya ce a rantsar da Sani Kantiranka ya zama shugaban ƙaramar hukumar Bebeji, kai ka zama mataimakin sa, a rantsar da kai. Har kawo yau da muke wannan magana ba a rantsar da kai ba. Mu 'yan cikin garin Bebeji mu shaida ne, mun san wannan. Sannan kuma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ina kira a gare ka, wani abubuwan da suke faruwa mun san baka sani ba. Shi wannan mutumin da ake magana wai ana so a rantsar da shi, shi kansilan mazaɓata ta Bebeji, Honorable Ibrahim Ajasu, yayi ƙauran suna wajen ya ce maka gwamna tangal tangal, ya ce ga wani iskomin, ya ce ba za a rantsar da kai ba, har kawo zuwa ranar da Allah ya sa aka rantsar da kai. Mai girma gwamna, kuma wannan kansilan na mazaɓata Ibrahim Ajasu yayi ƙauran suna wajen. Dan haka mai girma gwamna, muna kira gare ka, ka sa idanu kan daraktoci na mulki na jihar Kano da suke 44 local government, domin mun fuskanci ga ɗaya daga cikin su na karamar hukumar Bebeji ya shigo yana son ya mana kitso da kwarkwata. To ka sa idanu kansu gaba ɗaya, daraktoci na mulki na jihar Kano gaba ɗayan su suna son su ringa ba tafiyar mata Kwankwasiya, suna son su ringa yakata, suna son su ringa cin duniyar ta. Kuma darakta na mulki na karamar hukumar Bebeji, muna kallon ka, muna ganin abin da kake. Idan siyasa za ka yi, ka je ka aje aikin ka, ka shigo siyasa ma.
Nura Umar kenan daga ƙaramar hukumar Bebeji. Muleka jihar Yobe, nan ma da muka jiyo Muhammad Peace Gashuwa, tsohon SA na gwamnan jihar, wanda shi ma muka jiyo shi da wasu kalamai na siyasa.
In kai duba da la'akari da arewacin gabashin Najeriya da muke ciki, ɓangaren mu na North East kenan. A gwamnonin da ake maganganu a kansu, Mai Mala Buni yana ɗaya daga cikin gwamna wanda ake magana a kansa. Ta ɓangaren irin in ka duba muna da crisis na Boko Haram da sauransu. A lokaci da dama, a lokacin da muke cikin wannan ɓangarorin tashin hankalin, mun yi facing ɗin abubuwa da marasa irge a wannan lokacin, wanda ta kai ta kawo a lokacin sallar Juma'a ma ba ma iya fita. Mai girma gwamna ya yi ƙoƙari don gudanar da ya kawo tsaro a wannan lokacin. Bacin wannan, akwai ayyuka project wanda ba za su irgu ba, wanda a cikin manya-manyan project ɗin da ya yi, yana ɗaya daga cikin wanda a wannan mulkin nashi da ya yi aka zo aka yi launching ɗin babban Cargo International Airport da ke garin Damaturu. Banda shi, akwai manya-manyan ministry da manya-manyan project irin su gadoji da ɓangaren lafiya da marayu da manya-manyan abubuwan da talakoki za su amfana da su, wanda a yanzu in kai dube a ɓangaren arewa maso gabashin Najeriya, wanda Mai Mala Buni yana ɗaya daga cikin gwamna jajirtacce wanda yake taimaka ta ɓangarori kula da lafiya, asibiti, kayan makarantu da dai sauransu.
Muhammad Peace Gashuwa kenan daga jihar Yobe, wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.